Muke Labari TV. Muke Labari TV.
Za ku hau sama ne.
To, a fara ne?
Yeah, continue, continue.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika duk wanda yake da zuciyar imani zai tausaya wa'annan mata da yara ƙanana. Wanda da duka alamun musulmai ne, kuma mun san yadda mace take da daraja a cikin musulunci. Sai ga wa'ansu muggan mutane wai su 'yan bindiga ba san darajar mace ba. Wanda gashi suna tozarta ta a bainar jama'a da sunan kuɗin fansa. Ba shine abin da ya fi tada mutane hankali ba. Ganin cewa a 'yan shekarun nan 'yan bindiga sun bunƙasa sana'a su ta fashi da makami ba tare da jin kuɗar ba. Inda wasu mutanen ƙasar ke tambaya, shin akwai gwamnati ko kuma ta sayar da su ne? An saka babbar alamar tambaya akan wannan lamari. A nasu ɓangaren, gwamnati na ikirarin cewa tana iya bakin ƙoƙarinta wajen kawo gyara da kuma inganta rayuwar 'yan ƙasar, wanda har yanzu dai 'yan ƙasar na ikirarin ba su gani a ƙasa ba. Ga ɗaya daga cikin dalilan nan, wato tsaro.
Za ku hau sama ne.
To, a fara ne?
Yeah, continue, continue.
To, mu dai dan Allah, dan son ma'aiki, dan girman Allah, mutanenmu su taimaki rayuwarmu, waɗannan mazaje namu da 'yan uwanmu su taimaki rayuwarmu, su duba halin da muke ciki a yanzu. Ruwa, rana, iska, sanyi duka a kanmu yake ƙarewa, ga yunwa, ga ɗauri, ga duka. Su taimaki rayuwarmu don girman Allah. Ga rashin lafiya, 'ya'ya ba su da lafiya, ga
O mo kaki mo waylito mo ɗan hushani.
Su taimaka mana don girman Allah, su taimaki rayuwarmu don girman Allah, su duba halin da muke ciki a wannan hali. Yau kwanan mu ɗaiɗai 40, kusan 40, don girman Allah, don girman Allah. Muna da 'yan uwa, su taimaki rayuwarmu, ga duka, ga yunwa, ga azaba ta safe daban, ta rana daban, ta dare daban. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ku taimaka mana, ku taimaki rayuwarmu bayin Allah da 'yan uwa da abokan arziki don girman Allah. Inna lillahi wa inna
Kwana nawa kuna nan, an taɓa bugun ku ne?
Yau kwana 30, 40 ba biyu, don girman Allah. Inna
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.